Wato ainihin manzumar. Malam ya fara ta da tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Da abin da ya fara kenan, ice tamassak, kayi riƙo, bi hablillahi, da igiyar Allah wanda shine Qur'ani, wattabi'il huda, ka bi shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wala taku bid'iyyan, kar ka zama ɗan bid'a, la'allaka tuflihu. Idan haka ya haka sai ka kuɓuta a duniya da lahira. La'alla a nan wajen ba lishakki ba ne, ba wai ana kokonto ba ne ba. Kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kokonto Allah yake yi? A'a. To kamar haka ne, la'allaka tuflihu. Malamai suka ce in ka kalli malamin ya buɗe manzumar sani da asalai a cikin littafin Allah, wanda da su ne ake wato ainihin bautawa Allah, daga nan ake samu halak da haram, shine Qur'anin Allah. Tamassak bi hablillah, kamar yadda Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah, kada ku rarraba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi, ya ce fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Wanda ya rayu a cikin ku da sannu zai ga saɓani mai yawa kaca-kaca. Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ku ringa riƙo da koyarwata da koyarwar wannan khalifofi guda huɗu almahdiyina min ba'di. Annabi ya ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajizi. Sai ce wa iyyakum wa muhdasatil umur. Ku kiyayi ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da suke na ƙirƙira ne, fa inna kulla muhdathatin biɗa. Annabi ya ce duk abin da aka ƙirƙire shi a addini biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala. Shi yasa malam sai ce wala taku bid'iyyan, kar ka zama ɗan biɗa. Idan kai riƙo da Ƙur'ani ka guje wa biɗa, to la'allaka tuflihu, shine zaka kuɓuta, ba za ka zama ɓatacce ba, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ainihin tabbatar da haka. Cewa kai ba ɗan biɗa ba ne, ko ka yi riƙo da Ƙur'anin Allah, ko wannan kaɗai baya nufin ka kuɓuta daga wato ainihin zama ɗan biɗa. Dan in an ce kar ka zama ɗan biɗa, ya haɗar da kar kuma ka kasance tare da ‘yan biɗa, kar ka ringa tarayya da ‘yan biɗa. Shi yasa malamai sun tattauna akan alaƙa da ɗan biɗa. Malamai suka ce idan ka kalli faɗin Allah, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, sai Allah ya ce da manzo Allah me lasta minhum fi shay, babu kai babu su. Suwa? Allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a, waɗanda suka karkasa addininsu. Me ya kasa addini? Bid'o'i suna ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakanin sahabbai yayi layi, sai yayi wasu ƙananan layuka, sai ya ce ku bi wannan, shine tafarkin Allah miƙaƙƙe. Ina jin an gane, shine wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'annan na gefe-gefen kuma subul ne wanda kowace akwai shaiɗani da yake kira zuwa gare ta, in kun bi ta za ku rarraba. To bayan an yi muku wannan bayani, shi ma annabin sai Allah yake gaya masa kuma innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, babu kai babu su.
Wannan yana nuna ba kai ba ɗan bid'a, babu kai babu arna. Dole alwala'u wal bara. Allah a wani waje ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku zama fa tare da mushrikai, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, su ‘yan can ƙungiya, wancan ɗan can ƙungiya. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowane ‘yan ƙungiya suna ganin abin da suke kai shine wato ainihin daidai. Ana rawaitowa daga Fudail bin Iyad, Allah yi masa rahama, ice man jalasa ma'a sahibi bid'atin fahdharhu, wanda ka gan shi ya zauna da ɗan bid'a to ka kiyaye shi, ko kuma ka faɗakar da shi, ka yi mar gargaɗi, ka daina alaƙa da ‘yan bid'a. Ya ce wa man jalasa ma'a sahibil bid'ati lam yu'til hikma, duk wanda aka gan shi yana rayuwa da ɗan bid'a to fa ba za a azurta shi da hikima da fahimtar addini da sunna ba. Ya ce wa ahabbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadid. Ya ce ni zan so a ce tsakanina da ɗan bid'a akwai katangar ƙarfe. Wai me yake so ya nuna ma ne? Ɓarnar ɗan bid'a irin ɓarnar Ya'juju wa Ma'juju ne. Ina jin an gane. Ice akulu indal Yahudi wan nasrani, in je in ci abinci tare da bayahude da banasare, ice ahabbu ilayya min akul inda sahibi bid'atin, fiye da na shi na fi so da in je in ci abinci da ɗan bid'a. In ji wa Fudail bin Iyad. Ga Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, ice ahlul bid'i la yanbaghi li ahadin an yujalisahum wala yukhalitahum wala ya'nitha bihim. Ɗan bid'a bai halatta ba mutum ya je ya zauna da wani ɗan bid'a ko ya riƙa alaƙa da shi ko ya ringa ɗeba kewa tare da shi. Wannan fa maganganun salaf ne muke karantowa ko dangane da alaƙa da ɗan bid'a. Ana rawaitowa ɗaya daga cikin magabata yake cewa anna rajulan min ashabil ahwa qala li Ayyub as-Sakhtiyani ko as-Sakhtiyani, ya ce da Ayyub as-Sakhtiyani, ya Ababakar, as'aluka an kalima. Dan bid'a ne zo wai zai mata tambaya, sai da Allah so nake in tambaye ka wani abu. Qala Ayyub, sai Ayyub ya ce wa ja'ala yushiru bi isbu'ihi, sai yayi haka. Ayyub as-Sakhtiyani yana yin haka, yana ce mar wala nisfa kalima, ko rabin kalma ne dan haka ba zan tsaya in saurare ka ba, wala nisfa kalima, wala nisfa kalima, ni ba zan kula ka ba. Ga Ibnul Jauzi yake cewa Allah Allah min musahabati ha'ula'i, ice ina haɗa ku da Allah, ina muku kashedi ku kiyayi alaƙa da waɗannan mutane, ashabal bida'i, ‘yan bid'a. Ina jin an gane. Wa yajibu man'u sibyan min mukhalatatihim, ice wajibi ne ku hana ‘ya'yanku kuma zuwa inda ‘yan bid'a suke, saboda kar su fesa musu gubar da suke ɗauke da ita ta bid'a da ƙirƙire ƙirƙire a cikin addinin Allah. Wannan maganganu na magabata akan kiyayar 'yan bid'a ina da yawa, ina nan kaca-kaca. Allah ya sa an gane. To shine a nan wajen malam ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu.
Sai ce wadin bi kitabillahi was sunanil lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Wadin, wannan fi'lu amrin ne, ka yi addini bi ma'ana ka bauta wa Allah, bi kitabillahi, da littafin Allah. Kaga ya ƙara maimaita mana dai wadin bi kitabillah, sai ce wasunanin lati, wasunan, da a hadisai sunnoni, allati wanda atat sun zo mana ne an rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin nan akwai ishara zuwa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahadu arkanil imani as-sitta. Akwai magana, akwai ishara da imani da Ƙur'ani, kitabullah. Ina jin an gane. Sannan cewa da yi allati, ya sunansa, as-sunani allati atat an rasulillah, wannan yana ma ishara ga cewa ba a yin addini da hadisi mauqufi. Ara na sahabi ba hujja ba ne ba a addini. Ina jin an gane. Hujja tana cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa kuma wasunanin lati atat an rasulillah, wannan yana nuna ma sai ingantattun hadisai ake bautawa Allah da su, wanda suke kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai haka, ice tanju, za ka tsira, wa tarbahu, kuma za ka wato ainihin ci riba a duniya da lahira. To me yasa malam ya haɗa mana tanju da kuma wa tarbahu? Tanju, za ka tsira, suka ce wannan ra'asul mali kenan. Wa tarbahu, za a ƙara ma ka ci kuma riba bayan ka tsira daga faɗa cikin bid'a da saɓan Allah. Wa tarbahu, sai kuma a ƙara ma da riba ka shiga aljanna. Ana ganewa? Yawwa. Malam, kamar yadda muka gani, ya fara mana da bayani akan menene dalili a cikin addinin Allah, shine Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya ƙara matsawa, ya ce me zai mana magana akan aƙida ta magabata. Ya ce wa ƙul ghairu makhluqin kalamu malikina bidhalika danal atqiya wa afsahu. Wa ƙul, ka faɗa ya kai Ahlus sunna. Wannan khitab ɗin yana yi ne da Ahlus sunnati wal jama'a. Ya kai wanda kake kan manhaji na Ahlus sunna, ka buɗi baki ka faɗa, ghairu makhluqin, ka ce ba abin halitta ba ne, kalamu malikina, zancen mamallakinmu, ai kalamu rabbina, zancen Ubangijinmu. Sai ce bizalika, da wannan ne, cewa maganar Allah Ƙur'ani ba fa abin halitta ba ne, danal atqiya'u, Ahlus sunnati wal jama'a, salafus salih, su ne al atqiya'u a nan, suka bauta wa Allah, wa afsahu, kuma suka kururuta, suka fito fili suka faɗa. Ina jin an gane. Kenan dole sai ka furta. Allah Maɗaukakin sarki ice walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kaga walakin haqqal qawlu minni, ashe Allah yana magana, shi yana magana, inan maganarsa ce. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wa kallama Allah Musa taklima. Ashe Allah di yana a magana, ba kamar irin yanda 'yan Jahamiyya Suke wato ainihin ƙoƙarin ƙaryata cewa Allah yana magana ba. Aka Allah yana magana ba, su ƙoƙarin kuma cewa Ƙur'ani abin halitta ne. Amma aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, wadda ita ce aƙidar sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu, ba sa shakka cewa Ƙur'ani fa zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayinsa ga Jibrilu, Jibrilu ya kawo shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan ƙur'anin fa saukakke ne daga Ubangijin halittu. Nazala bihi ruhul amin. Jibrilu ne ya zo da shi ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ne ya saukar wato ainihin da Ƙur'ani, ba abin halitta ba ne, saukakke ne daga Allah. Innahu laqawlu rasulin karim. Ƙur'ani kenan. To shi yasa malam ya ce wa qul ghairu makhluqin kalamu malikina. Yace a bidhalika danal atqiya, a sunansa atqiya wa afsahu, haka ne? Yace wala taku fil qur'ani bil waqfi qa'ilan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu. Wala taku, kar ka kasance, fil qur'ani, dangane da wannan mas'ala ta Qur'ani, bil waqfi ƙa'ilan, ka ce kai ka tsaya a tsakiya. Duk mun tattauna wannan da ku fa. Kar ka ce kai ɗan tsakiya ne, kama ƙala atba'ul li jahmin, kamar yadda mabiyan Jaham bin Safwan suka faɗa. Kai kar ka faɗa haka. A Jaham bin Safwan, wannan Jaham bin Safwan, malamai suka ce ina cikin jigajigan 'yan jahamiyya, wanda shi ma ya ɗusano wannan aƙidar ne daga wajen wani da ake ce da shi Al-Ja'ad bin Dirham. Ja'ad bin Dirham, shi ma Ja'ad bin Dirham ya ɗusano ta ne a wajen Aban bin Sam'an. Ya samu aƙidar ne a wajen wa? Aban bin Sam'an. Shi ma Aban bin Sam'an ɗin a wajen wani Talut ya samu wannan aƙidar. Talut ɗin ɗan uwan wani da ake ce da shi Labid. Shi kuma Labid ya samu ta ne daga wajen wani da ake ce da shi Al'asam. Shi wannan Al'asam ɗin shi kuma Bayahude ne. Shi kuma aƙidar ya samu ta ne a wajen Yahudawan Yemen. Allah ya sa an gani. Bayahudiyar aƙida ce, Allah ya saka da alkhairi. Bayahudiyar aƙida ce aka yi dakonta aka shigo da ita cikin addinin Allah, cewa Alƙur'anu makhluq. Shi yasa malamai suka ce wala taku fil qur'ani bil waqfi qa'ilan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu. Me ake nufi da wa asjahu? Da wannan ne zuciyarsu take daɗi, suke samun nutsuwa, shine wa asjahu. A cikin 'yan jahamiya malamai suka ce akwai wanda yake sarrahawa kai tsaye ya ce alƙur'anu makhluq, ƙur'ani fa abin halitta ne. Wannan jigajigai a tafiyar kenan. A cikinsu kuma akwai wanda yake cewa a'a, ni fa ba zan ce ƙur'ani abin halitta ba ne, kuma ba zan ce ƙur'ani ba abin halitta ba ne, ni kawai ina tsakiya. Malamai suka ce shi ma ka haɗe shi daidai yake da wancan. Kai mun karanta da kuma Imamu Ahmad ma ya ce sun mafi wa'ancan sharri. Malamai suka ce wa haza shaiɗanun akhras, wanda yake cewa shi ba zai ce abin halitta ba ne ko ba abin halitta ba ne, suka ce kurman shaiɗan kenan, maɓarnacin da baya magana. Ana jin an gane.